To, godiya ga Allah. Muna magana akan abin da ya shafi siyasa a wannan fili namu na Hausa Link. Muna duba matsalolin siyasan jiya da yau. Kar mu zo mu faɗa matsalolin da na jiya suka faɗa. In mun dubo abin da ya sa gwamnatin da ta faɗi ta samu matsala shine abubuwa ne kaman guda uku. Abu na farko shine rashin mai da hankali akan 'yan jam'iyya, wayanda suka reni jam'iyya, suka tsaya suka yi mata hidima, suka yi jam'iyya aiki, suka yi faɗi tashi, aka yi aiki da su, aka wahala, sai aka zubar da su a gefe. Na daga cikin abin da ya kawo matsalan samun faɗuwar waccan gwamnati ta wuce. Abu na biyu shine rashin kula da 'yan siyasa. Ka san akwai 'yan jam'iyya, akwai 'yan siyasa. Wayanda su 'yan siyasa kullum suna kai cappa wajen gwamnati, suna jawo mata jama'a. Za ka samu wani a jam'iyya ba shugaba ba ne, amma fa a kamfen gwani ne, don zai iya jawo maka jama'an da baka zato. Duk inda ya sunkuya a kan gwaninsa ba za ka iya juya shi ba, sai dai ya juya ka. In ya juya ka ya ci nasara, kaga ya samo gwaninsa ƙarin jama'a. Irin wayannan ma an yi watsi da su, ba a damu da su ba. Abu na uku shine yi da iyayen gida ba da waɗanda suka wahala ba. Idan mutum ya gane cewa akwai mutanen da suka wahala, ya jawo su ya ba su ko kuma ya yi musu, to waɗanda suke gefe za su shigo saboda sun ga sakamakon wanda ya wahala. Idan mutum ya ɗauka cewar daga shi sai iyayen gidansa ne, to iyayen gidansa akwai randa ba za su iya masa wannan aikin ba. Domin idan an tashi raba aikin ake yi da ƙasa da tsakiya da sama gaba ɗaya. Idan aka samu ƙasa ta yi aiki, tsakiya ta karɓa, sama ta ɗauka, to za a ci nasara. Amma idan ka ɗauka sama ne kawai wanda suka tare da kai su za su iya kawo maka ƙuri'a ka ci zaɓe, to ka faɗi. Saboda haka wannan na daga cikin abin da ya kada gwamnatin baya. Abu na biyu shine rashin kula da ma'aikata, wanda kusan Adamawa State ma'aikata ne suke jagorantar tafiyar komai, saboda state ne na ma'aikatan gwamnati. Sai ya zamanto ma'aikaci sai an kai tsawon wani wata an shiga da sati 2 kafin ya samu salarinsa. Wannan dole ya dagula wa ma'aikaci lissafi, baya da kuɗin da zai je ya cefane a gida, tun yana cin bashi har ya je inda za a bashi bashi ma a hana shi. Sai ya tsani wannan gwamnati, sai ya kawo mata illa. Ka ji abu na biyu. Sannan abu na uku shine rashin kula da ayyukan ci gaba na raya karkara wanda za su taimaki ɗan adam. Me ayyukan ci gaba na raya karkara? Shine mutanen da ba su da makarantu a ƙauyuka a kai musu, wayanda ba su da ƙwararrun malamai a kai musu, wayanda ba su da asibitoci a kai musu, wayanda ba su da masu kula da lafiyarsu a ƙauyukan a kai musu, a tona musu ruwan sha, inda akwai gun da dabbobin suke shan ruwa a gyara musu, inda akwai gurin da dabbobin suke bi su kiwo a gyara musu. Ayyuka na raya karkara an yi sauƙi game da su a wancan karon ba a yi ba, shi ya kawo faɗuwar wannan gwamnati. Shi ya sa muke jan hankalin wannan gwamnati ta zo sabuwa ta yi ƙoƙari ta kula da wannan matsaloli. 'Yan siyasan da aka wahala da su a kawo musu a tallafa musu. Wasu sun kafa gwiwa suna neman faɗuwa, alhali lokacin kamfen sun yi uwa kuturwa kaka maiya da 'yan adawa, sun ci nasara, kuma yanzu an jefar da su. Sannan waɗanda suke aiki a gwamnati a biya salarin su kamar yadda wannan gwamna muna shaidawa yana biyan salari a kan lokaci, saboda haka ma'aikaci na dariya. Saura 'yan siyasa. 'Yan siyasa ne ya rage su dara yanzu. Ya kamata gwamnati ta duba abun da ya ƙoni wani na baya, ita kuma ta kare kada ya ƙone ta. In an ji na ma'aikata, a ji na 'yan siyasa, sannan a ji kuma na wayanda suke gwamnatin tsakiya. Me gwamnatin tsakiya ko 'yan siyasar tsakiya? Su ne wayanda in an sako daga sama za a same su kuma suke mana ƙasa, su ma ba a kula da su ba. Da gwamnati ta duba ta kula da su don gudun abin da ya faru baya. Sai abu na uku wanda nake so in ja hankalin gwamnati a kai, wanda shine babban jigon da ya kamata mu sa a gaba, shine tsare-tsaren ya za a yi a yi abin da za a yaba nan gaba. Yanzu mun shekara 1 da watanni a wannan gwamnati tamu mai albarka.
Amma za ka ji wani ya koma gefe, duk da mu da muke gwamnatin mun ga abubuwan da aka yi kuma za mu iya faɗa, amma wani shi har yanzu bai hango ba. To ya kamata gwamnatin nan ta yi abu a ƙasa wanda duk mutum, duk adawarsa, duk zafinsa, duk faɗansa ya gane gwamnati ta ajiye abin da bai isa ya ce ba a yi shi ba. Shine dalilin da za ka taɓa da hannunka, wanda mutum ya gani bai isa ya ce ba a yi ba. A nan shekaru 3 da suka rage mana, muna jan hankalin gwamnati ta yi ƙoƙari ta ba maraɗa kunya, mu kuma ta cire mu daga cikin ƙangin abin da muka faɗa wa mutane za a yi. To wannan shine babban jigo. Abu na farko, a yi hanyoyi, bayan hanyoyi a gyara asibitoci, bayan asibitoci a gyara wajen shan ruwan mutane, bayan wajen shan ruwan mutane a gyara hanyar neman abincinsu. Duk buge-bugen da za ka yi, idan ka gyara wannan sai ka gyara economy na mutane kafin a ji sauƙi. Domin ka iya yin hanya, ka gina gidaje, ka gyara asibiti, idan raɗaɗin talauci, economy bai gyaru ba, tattalin arziki bai gyaru ba, to har yanzu faɗa fa baka rabu da shi ba. A yi ƙoƙari a gyara yadda tattalin arzikin jihar Adamawa zai yi kyau, 'yan kasuwa su yi dariya, manoma su yi dariya, leburori su yi dariya, duk wanda yake Adamawa ya yi dariya da wannan gwamnati, ya gane wannan gwamnati gwamnati ce talaka, kamar yadda muka gaya mutane gwamnatinmu gwamnatin talaka ce. Wannan shine jan hankalinmu ga wannan gwamnati. Muna addu'a Ahmad Umaru Fintiri, gwamnanmu na jihar Adamawa, Allah Madaukakin Sarki ya ba shi ikon jagorantar mu da kwanciyar hankali da nutsuwa. Allah ya ba shi ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Allah Madaukakin Sarki ya ba shi mashawarta na gari, kada Allah ya jarraba shi da waɗanda za su nuna masa abin da ba shi ya dace da talaka ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To, yallaɓai, akramakallah, jam'iyyar ku tana fuskantar wasu zaɓuka a wasu jihohi kamar Edo da kuma Ondo. Wace shawara za ka ba mutanen wannan jihohin dangane da wannan zaɓe da yake fuskantar su?
To shawara kan wani sa'in dole ne a ba da ita, amma ai sun gani. An ce wai idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta ka shafa wa naka ruwa. Ai wanda yake Edo da sauran wasu jihohi da za a yi zaɓe nan gaba ya ga abun da APC ta yi, alkhairi ne ya gani, sharri ne ya gani, ya ga yadda ake bubbuge mutane a ƙwace musu, ya ga yadda ake yi, duk abin da ake ya sani. Saboda haka ya tsaya, ya jajirce, ya kasa, ya tsare, ya tabbatar da gwamnati mai adalci da ba za ta hana shi sakewa a jiharsa ba. Idan waɗanda suka juya suka koma APC daɗi suke ji, ya gani. Idan ba daɗi suke ji ba, ya gani. Ina jan hankali ga waɗannan jihohi waɗanda ake zaɓen su ke gaba, ina jan hankali da su zaɓi jam'iyyar PDP mai alamar lema, jam'iyya mai albarka wadda ta ɗaga inuwarta kowa ya shiga ciki. Idan ku suka yi kuskure ba su zaɓi jam'iyyar PDP ba, to abin da zai biyo ba, ba ma son ji, sai mu ba su da shi. Ba za mu yi musu fatan an rashin samun alkhairi ba, amma fa su sani dai su duba abin da ya faru da wasu. Wannan shine kiran da nake yi musu. Sannan su kuma waɗanda suke kira su masu adalci ne a baki, to su sani fa mutane sun fara gane ba masu adalci ba ne. So haka je ka sayo abunka ka sa aljihu, za ka zo gida a tare ka a hanya a buge ka a ƙwace, wanda ya ƙwace kuma ya ce ya fi kowa adalci. Kaga wannan ba alkhairi ba ne, babu gaskiya. Shi adalci ba a baki yake ba, aiki yake. Wanda duk ya ci zaɓe a bashi shine adalci. Amma mutum ya ci zaɓe ka ƙwace kuma ka ce masa wai kana da adalci, wannan baka da shi. Saboda haka muna jan hankali ga waɗanda suke da ruwa da tsaki akan zaɓe su sani ƙasar nan fa tamu ce, ba mu da wani waje sai ita. Idan ka matsa da takurawa jama'a, to wata ran za ka nemi jama'ar ka ga ba za su saurare ka ba. Kuma duk lokacin da ka samu dama aka ce an baka wani ofis na ka jagoranci jama'a, to baka san ina Allah zai tsaye da kai ba. Ka yi ƙoƙari ka kyautata wa mutane, ka yi gaskiya, wata ran sai Allah ya kawo ka. Amma idan ka bubbuge mutane, ka yi musu sharri, to wata rana kuma mutanen za su fara tsine maka albarka. Ina ruwan Allah da kai? Duk wanda mutane suka tsine masa albarka, ba ruwan Allah da shi. Don haka mutane su gane cewa wannan shugabanci da aka ba su na kula da mutane, su yi musu adalci. Wannan shine kira na gare su da kuma waɗanda za su jagoranci wannan zaɓe da za a yi.
To malam, a matsayinka na ɗan siyasa, adawa a siyasa halal ne, amma me za ka faɗa akan masu adawar ɓatanci?
To adawa shine shika-shikai na siyasa. Ka san komai da shika-shikansa. Shika-shikan siyasa shine adawa, amma adawa tana da limit. Adawa na in koɗa gwanina ba tare da na zagi gwanin wani ba, na in ɗaga gwanina ba tare da na zagi gwanin wani ba, na in wanke gwanina in sa mishi sutura mai haske A gane ba tare da na zagi gwanin wani ba. Wannan adawa mai kyau ce. Adawa na in nuna illar wani wanda ya riƙe gwamnati bai yi kaza ba, a gane bai yin ba, a ce mu za mu yi. Wannan adawa mace mai kyau, ba zagi ba ne. In na hango wata fiska da ka samu lapses, zan iya cewa wane ya riƙe kujera kaza bai yi komai a gurin ba, ya kamata ya yi, kuma an duba an ga bai za a gane bai yi ba, ba zagin sa ne ba. Saboda haka ina son in tabbatar muku da nawa zai yi in ya zo. To wannan adawa ce. Amma in fita in zagi siffar mutum da sunan shi, ko in zagi zuri'arsa ko gidansu ko addininsa ko gurin da ya fito, wannan ba adawa sunanta ba, jahilci sunansa. Amma in ɗaga ɗan takara na in ce shine gwani, abubuwan da kuka samu ba a yi muku ba, nawa zai muku. Wannan shine siyasa. Abubuwan da kuke tunanin za a yi muku mai kyau, nawa zai muku. Wannan shine nake tunani adawa, ba zage-zage ba. Wannan muna addu'a Allah Ubangiji kuma ya cire mana yawan hasada da zage-zage a siyasa.